Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kera wani missile launcher wanda zai iya keta alfarmar sararin samaniya ƙasar Amurka da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila a kwana-kwanan nan. Wannan kimiyya sabuwa ce. Kamar da kuka gani, wato wani rahoto ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta kirkiro wani na'ura da take harba makamai masu cin dogon zango a sararin samaniya, wanda za su iya ma wato defense system na ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila layar zana. Wannan dai ba al'amari bane, wato wanda ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran din wanda take kirkiro makaman da suke ba ma wato makaman, ko kuma a ce na'urorin gano makamai a sararin samaniya kira ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu wahalar ganewa a sararin samaniya. Wanda kowa ya sani, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yaƙin da take da ƙasar Yahuda ta Isra'ila tana harba makaman da wato air defense system ɗin ƙasar Isra'ila na Iron Dome bai isa ya gansu ba. Wanda da ƙarshe har wato na'urar kare har harin sararin samaniya na ƙasar Yahudawa take ɗaukewa ta yi seizing, ko kuma a ce ta sankare. Wanda wannan yana biyo bayan muggan makaman da ita Iran ɗin take harbawa. To a halin yanzu ta ce ta ƙara zafafa wato fasaha da kimiyya wata za ta tabbatar da cewa fa wato ta inganta shirinta domin tunkarar yaƙin da zai iya kamawa ko nan zuwa gaba. Wayannan sababbin kimiyya da fasaha ta kera su da yawa, sannan kuma suna tsammanin cewa za su zama ma wato na'urorin kare sararin samaniya na ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila layar zana, ko a ce layar bata. Jamhuriyar Musulunci ta Iran dai na san ba bakon al'amari bane wurin su na kero abubuwan mamaki, kimiyya ta yaƙi, sannan kuma da salo na farmaki da kuma kare farmaki a yankinta. Wannan yana biyo bayan zurfafa bincike, zurfafa wato leƙen asiri, sannan zurfafa kimiyya da fasaha ta fannin yaƙi domin tabbatar da cewa Iraniyawa sun ce babu wani abin da zai kare ka daga sharrin Yahudu da Amurka shine ka mallaki kayan yaƙi, ka mallaki kayan tsaro, sannan kuma ka mallaki kayayyakin da zaka kare kanka, amma ba za su ƙyale ka ta girma da arziki ba. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ku je ku bi wa'annan kayan yaƙi domin ku san ya capability din su yake da accuracy, sannan kuma wace irin ta'asa za su iya harbawa a duniya. Allah ya samu dace, na gode.
Ministan tsaro na Isra'ila, wato Israel Katz, ya ce Prime Minister Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya ba shi izini na shirye-shiryen ƙaddamar da wasu hare-hare akan ƙasar Iran. Wato Israel Katz ya ce suna nan suna shiri don tunkarin sabon yaƙi da ƙasar Iran, wanda bayanai sun tabbatar da haka, kuma an ga irin tsare-tsaren da suke kai, duk da Amurka ta ce babu ruwanta, ba za ta shiga ba, kuma ba za ta kare ƙasar Isra'ila ba. Kuma akwai wasu majiyoyi da ya tabbatar da suka tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar Iran ta shawarci ƙasar Turkiya kar ta shiga yaƙin, don an ce Turkiya na shirin shiga ma Iran yaƙi da ƙasar Isra'ila. Ko a kwanakin baya Turkiya ta yi shirin ƙaddamar da hare-hare akan Isra'ila, wanda shugaba Trump na Amurka ya hana. To yanzu Iran ta ce ma Turkiya kar ta shiga yaƙin, ta batta kawai da Isra'ila, ita ta san yadda za ta yi ta murƙushe Isra'ila. Wasu kafofi kuma ta rundunar sojan ƙasar Iran sun ce ko da yaƙin ya kai na makamin nukiliya ne, to Iran na da ƙarfin da za ta tinkari wannan yaƙin, ba damuwa ba ne, ba tashin hankali ba ne. To wasu abubuwa ne wanda suke zuwa na ban mamaki wanda yana ɗaure ma mutane kai, amma kuma menene, za mu ga abin da zai faru. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Prime Minister Isra'ila? Ya toge sai ya ci gaba da zama akan mulki, dan idan har ya daina yaƙi to zai fa bar mulki. Shine gaskiyar magana. Maganan ma da mataimakin shugaban ƙasar Amurka, Senator JD Vance, ke yi kenan akan Isra'ila, burinta ta kashe al'umma, ta tada rigima da sauransu. Trump ya rasa yanda zai yi. Shine gaskiyar magana. Na gode.
Wato idan ba ku manta ba, jiya na wallafo muku game da zaman da za a yi yau, yayin da za a tafi Switzerland tattaunawa. Iran ta ce ita sai dai Qatar, ba za ta tafi Switzerland ba. So a daren jiya, lately yau da safe nake samun bayani akan cewa foreign minister na Iran, wato Araghchi, ya fito ya tabbatar cewa su ba ma su je zaman, wasu ba za su je zaman ba, Iran ba za ta je zaman ba ita ta kaza. Allah, Trump zai fara lissafin shi, anya ba da aljanu yake dealing ba yanzu? Like, mu gaya maka mu gaskiya, ko kai yanzu Iran ba su goge maka da like za a je Switzerland, kuka ce a'a, Qatar za a yi zama. An gama zuwa Qatar, an sake muku dala biliyan 6, dala biliyan 60 na kuɗin ku Amurka za a sake muku shi recently, yana ma hanya. Ka gane, yau da a tashi zama, kun tashi ko kun ce a ku bara ma ku je ku yi zaman ba, kun fasa.
Wallahi ko kai ne kake zaman sulhu da Iran, ko za su ɗaure maka kai. Ko da yake ba za ka ga laifinsu ba, ka gane, idan ka duba zaluncin da aka musu, especially Mujtaba Khamenei, shi a matsayinsa na shugaba na Iran, irin haukan da suka masa, ka kashe mun babana, matana, wasu jita-jitan ma sun ci hadda ɗansa jinjiri da wasu abubuwa makamanta haka, suka raunata shi. Kaga kuwa dai aka bani na zama shugaba, baran muku da sauƙi ba. Kuma a haka Donald Trump yana fitowa ya ta ikirarin shiririta. Dan Allah mutanen nan su karɓi wayan Donald Trump ko da na wata ɗaya. Yalla bai, na je sayan gas aka ce min kg ɗaya 1,900. Wallahi sanda na ji a na ce dan Allah a daina faɗan Iran ɗin nan. Abin kai, wallahi na yi mamaki. Kawai suka tashi suka ce su ba za su je zama. Yanzu zaman Qatar ɗin ma Iran ta ce ba za ta je ba. Haka kawai dan baba. Wallahi Donald Trump a kan shi dai zauna ya ce kai, shi mai wani irin cakwaki ya je tsobala kan shi ma a ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Za mu tsaya mu ga me zai biyo baya, wani mataki Amurka za ta ɗauka, kuma wani rana za a sake saka zama. Saboda koya ne Amurka dole suke son a yi zama. Su Iran sun sani Amurka cikin matsin lamba take a yi zama, saboda oil reserve ya ƙare, Netanyahu zaɓe October, Donald Trump shi ma ga zaɓe. Abubuwan suna faruwa da mugun yawa, suna faruwa da sauri. Ganin North Korea, wani jahilin barazanar da take ma Amurka, makami da yake ta inganta makamansa, cakalan su yake. North Korea bai kamata a je a rikicin nan da ita fa, saboda ita na so ta wuce lissafin kowa. Kuma Japan tana ikirarin ita ma tana so ta mallaki nuclear. Yanzu haka North Korea ta ce in dai tana da rai, wallahi Japan ba za ta mallaki nuclear ba. Me yasa? Saboda ita North Korea gadaran ta yadda take da shi, South Korea da su Japan ba su da shi. Komai ya tashi rikici, tunda duka makiyanta ne. Ka duba in ba Amurka ba, ka duba irin su North Korea, su South Korea, su Japan, kamar yankin Larabawa ne, yanayin yaran ku kusan ɗaya, al'adun ku ɗaya, aka je aka haddasa gaba a tsakaninsu. Yanzu ka duba gaban da yake tsakaninsu, kuma duk Amurka ne still ta zo Middle East, ka gane, ita ko ta je ta sami uwa ta haddasa gaba tsakaninsu. Ga mu ma Afirka ta zo tana yi. Afirka ne ba a haddasa wannan gaban ba, amma an haddasa rashin haɗin kai, amma ba gaban. To yanzu ma gaban ana neman a haddasa. Yanzu ka duba abin da ke faruwa, abin da Najeriya take tsakaninta da su Burkina Faso da su Niger. Suna jin haushin mu, suna jin haushin shugabannin mu, duk da cewa mu tsakanin mu da talakan Niger, mutanen Niger, akwai kyakkyawan fahimta. Mun ma fi fahimtar su sama da mutanen kudu. Mu anan yaran mu ɗaya da su, al'adun mu ɗaya da Hausawan Niger, yan uwanmu ne kawai automatic. Niger yan uwanmu ne, shine gaskiya magana. Ko an saka boda su suna Niger, Niger yan uwanmu ne, shine gaskiya. To amma ka duba still abin da ake so a haddasa, yadda Tinubu ya zo yake so ya kwaba abubuwa. Allah ka mana maganin mutanen nan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Iran ta karyata Donald Trump, sannan kuma ta nuna ma duniya cewa Donald Trump shahararren makaryaci ne. A gabana da gaban ku, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa za a tattauna yau ranar Talata a babban birnin Doha na ƙasar Qatar da wakilan ƙasar Iran da kuma wakilan ƙasar shi ta Amurka. Wanda daga ƙarshe wakilan ƙasar Amurka sun sauka babban birnin Doha na ƙasar Qatar ɗin domin tattaunawa da wakilan ƙasar Iran. To amma dai babu wani wakili da ya zo daga ƙasar Iran, kamar yanda wato muƙaddashin wato ministan harkokin wato cikin gida na ƙasar ita Qatar ɗin ya sanar. Wato ya tabbatar da cewa babu wasu baƙi da suka zo daga ƙasar Iran zuwa Qatar domin tattaunawa wato da wakilan ƙasar Amurka. Kuma sai ga wata masaniya an samu daga wato Tehran, inda ta tabbatar da cewa babu wani shiri da suke da shi na tattaunawa da ƙasar wato Amurka. Sannan sun tabbatar ma da wato hukumomi a ƙasar Qatar cewa su ba su yadda da makiyansu ba, wato ƙasar Amurka. Sannan kuma har yanzu wato hannuwansu suna kan kunama domin kai hare-hare a kowane lokaci idan aka farmake su. Sannan kuma sun ce babu wani shiri na tattaunawa a halin yanzu da su da wato makiyansu ɗin ƙasar Amurka. Wannan shine halin da ake ciki a halin yanzu. Wato kenan yana tabbatar da cewa har yanzu Donald Trump bai yin ƙarya ba tattare da wato zaman sulhu da kuma yaƙe-yaƙe da ƙaryan nasarorin da yake cewa yana samu a duniya, wanda mafi yawanci mun san da cewa nasarorin Donald Trump na farfaganda ne, wato ba wai dan sun afku ba kai tsaye, kowa ya sani. To yanzu dai an ƙara tabbatar da cewa Donald Trump jiya ya yi ƙarya na cewa za a tattauna da wakilan ƙasar Amurka da wakilan ƙasar Iran a babban birnin Doha na ƙasar wato Qatar. Sannan kuma hukumomi a ƙasar Qatar sun sanar da cewa ba a ma kitsa wata tattaunawa ba za a yi ko da a kwana-kwanan nan ne. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas tsakiyar duniya. Allah ya samu dace, na gode.
Ministan harkokin sufuri na ƙasar Isra'ila da ake ce ma Miri Regev ya ce yana gargaɗin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu akan wani gagarumin haɗin gwiwa na girin layin dogo da ake ce ma railway line, da ake ce ma Hijaz Rail Line, wanda ya taso daga birnin Istanbul na ƙasar Turkiya ya shigo zuwa zai ratsa ƙasar Syria zuwa ƙasar Jordan, zai ɗan shafi Palestinu, zai shafi ƙasar Lebanon har ya je Saudi Arabia.
Wanda ministan ya ce wannan aiki zai kawo ƙudurin a majalisar tsaro na ƙasar Isra'ila, wanda duk yadda za a yi Isra'ila ta dakatar da wannan aikin. In ba ta dakatar ba, zai kawo mata gagarumin matsalar tsaro, tunda zai haɗa ƙasashen Musulmi na yankin gaba ɗaya, kuma zai zama barazana ne ga ƙasar Isra'ila. Miri Regev yake cewa za a iya safaran makamai da abubuwa na cutarwa ga ƙungiyoyi masu adawa ko gaba da Isra'ila, wanda ci gaban kuma tattalin arziki da ƙasashen za su samu shi ma zai zamanto mummunan barazana ce ga Isra'ila. Saboda haka duk yadda za a yi Prime Minister Benjamin Netanyahu ya dakatar da wannan aikin, ko da tsiya ko da arziki, duk yadda za a yi ya yi shi. Kun ga layin dogon nan na sa muku. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Kowane shawara za ku bayar akan wannan Hijaz Rail Line ɗin? Shi Isra'ila ta dakatar da shi ko kuwa a ci gaba da aiki? Na gode.
Iran ta ki tattaunawa sulhu da yau aka yi a Doha a Qatar kenan, yayin da ta tura ita Qatar ɗin ta je ta wakilce ta, ita ba za ta yi zaman ba. So Qatar ne ta wakilci Iran. Sun gindaya musu ga abin da muke so ku gabatar, idan ya musu fa, idan bai musu ba shike. Kuma bayanai suna da fitowa akan cewa Mujtaba Khamenei yana so ya sauke fatawa na mahaifinsa na cewa su ba za su mallaki nuclear weapon ba. Su yanzu sun fahimci cewa iya abin da zai sa su zauna lafiya da Isra'ila da kuma Amurka a wannan yankin shine su mallaki nuclear weapon. So sun fara maganar cewa idan aka ci gaba da matsa musu lamba fa, za su declare, kuma suna da 60%. Kuma a sani cewa su gwamnatin Iran din ta miƙa sako through gwamnatin Pakistan a gaya wa Amurka cewa idan fa aka ci gaba da takalan su da daga musu hankali akan wannan lamuran, within sati ɗaya za su da a ga sun yi launching testing na nuclear weapon a matsayin suna da shi. Sako gwamnati to gwamnati, ba wai maganan shata gari ko ba, ka gane? So ni ba na yadda suna da shi, ba su fito sun declare ba. Akwai kuma intelligence na Amurka wanda suka declare cewa eh, Iran tana da shi, amma ba fito an faɗa ba. Kowa ya yarda da wannan. To amma in aka ci gaba da su declare, kaga da su sauke wannan fatawan wanda mutane da yawa suna son aka faru dan a daina wannan rikici. Amma ni ba na ji a raina cewa dan sun declare suna da nuclear weapon wai zai dakatar da wannan rikicin. Bare dakatar ba, kai dai zai dakatar da wasu barazana, amma rikici ba zai kare ba ko sun declare. Shine gaske magana. Wannan rikicin wannan yankin wani lamari ne na musamman, ka gane? Wani lamari ne wanda duk sanin siyasan ka na duniya, wani abin kai kanka da ka tsaya ka gani ya ce ka jira lokaci da bayyana maka shi. Haka suke, haka suke. Za mu tsaya mu ga yadda za ta kaya, mu ga yadda za mu ji zuwa daren nan insha Allah, mu ga wani irin tattaunawa sulhu ita Qatar din ta yi da matsayin da Amurka suka cimma, da kuma menene zai biyo ba a cikin 'yan kwanakin nan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
A halin yanzu wani labari wanda ya matuƙar tashi yake kuma da ci gaba da yamutsa hazo a cikin gidan ƙasar Iran shine gwamnatin ƙasar ta gurfanar da hambararren yariman nan, Yariman Reza Pahlavi, har da zarginsa akan waɗansu abubuwa da suka haɗa da yunkurin tada zanga-zanga a faɗin ƙasa. Mai gabatar da ƙara a kotun da ke birnin Tehran, Ali Saleh, ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta gabatar da wata takarda wadda ke cike da hujjoji na zargin tsohon hambararren yariman Sha na ƙasar, Yariman Reza Pahlavi, wanda yake gudun hijira a ƙasar Amurka da Tarayyar Turai, da laifin ingiza al'umma a faɗin ƙasa akan waɗansu tarika wanda suka janyo tada rikici a faɗin ƙasa, wanda a halin yanzu ƙasar Iran ta gurfanar da wannan ƙarar. A halin yanzu dai za mu iya cewa ɗan gidan hambararren tsohon Sha kuma mai gudun hijira, sannan jagoran 'yan adawa a faɗin ƙasa, yana fuskantar waɗansu manyan-manyan zarge-zarge da kuma wata shari'a mai sarƙaƙiya a cikin gidan ƙasar Iran. A cewar sanarwar, ana zargin Yarima Sha da tunzura al'ummar ƙasa da gudanar da waɗansu tarukan zanga-zanga a faɗin ƙasa wanda suka rikide zuwa tashin hankali, tare kuma da samun asarar rayuka da jikkatar waɗansu ba'ari na mutane a cikin watannin da suka gabata a baya. Haka kuma an haɗa waɗansu fitattun 'yan jarida da waɗansu mutane masu rajin kare haƙƙi da waɗansu mutane masu adawa da gwamnati a cikin wannan ƙara. Rahoton ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar Iran na tuhumar waɗannan mutane da amfani da kafofin watsa labarai da kuma dandalin sada zumunta gurin amfani da shi gurin tunzura al'umma a faɗin ƙasa da su ɗauki doka a hannu tare da gabatar da zanga-zanga da kuma tarzoma a faɗin ƙasa. Sai dai kasancewa Yarima Reza Pahlavi na zaune a cikin waɗansu ƙasashe na waje, wannan shari'a bai zama lallai ta yi wani tasiri, dogon tasiri a halin yanzu ba, matuƙar ba a cikin gidan ƙasar Iran ya kasance yake ba, sannan babu waɗansu hujjoji da ke nuna cewa akwai yiwuwar za a kama shi A nan kusa. Sai dai wannan rahoto ya kasance matsaya ce kawai ta ɓangaren gwamnatin ƙasar Iran da kuma halin da yake tafiya a cikin ƙasar. Sai dai har ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, Reza Pahlavi bai fita da wata takarda ko kuma waɗansu bayanai na hukuma akan wannan tuhuma da gwamnati ke yi masa ba.
Batun 'yan sandan jihohi, ni ma zan ba da ra'ayina a matsayina na ɗan Najeriya kuma mai sharhi akan harkokin tsaro da harkokin yau da kullum. Na ga wani rubutu na ɗan jarida Jafar Jafar da ya yi, wanda yake magana akan ci gaban wasu ma'aikatu na gwamnatin tarayya da yadda suke zarce na gwamnatocin jihohi. Wannan da gaske ne. Duk in ka ga ma'aikatan gwamnatin tarayya, ka ɗauki asibitoci na gwamnatin tarayya, sun fi na gwamnatin jihohi ci gaba. Ka ɗauki makarantu, universities na gwamnatin tarayya, sun fi na gwamnatin jihohi ci gaba. Ka ɗauki kai ɓangaren komai, duk wani aiki da ka sani ana yi a wata ma'aikata da gwamnatin tarayya ke da shi, na jihohi suke da shi, to za ka ga na tarayyan ne ke da ƙwararrun ma'aikata, kuma sun fi ci gaba, kuma sun fi aiki mai tsari. To haka ka ce wai ka ƙirƙiri 'yan sanda na jihohi a Najeriya, ka ƙirƙiro sabon fitina, ka ƙirƙiro tashin hankali. Gwamnoni za su yi amfani da 'yan sandan jihohi wurin cimma muradunsu na siyasa a jihohinsu. Duk wanda bai ra'ayinsu, bai tare da su, za a wulaƙanta shi, za a kama shi, za a tsare shi, za a keta haƙƙin ɗan adam. Kuma batun tsaro ba za a same shi yadda ake so ba, saboda wa'innan jihohin akwai wanda suka yi sulhu, akwai wanda ba su san sulhu, akwai wanda suke da matsaloli na kabilanci da na addini, musamman a yankin tsakiyar Najeriya. Za kuma a samu matsala. Wannan shine ra'ayina gaskiya. 'Yan sandan jihohi ba alheri bane ga Najeriya, shine gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wannan tsarin zai iya aiki a wasu ƙasashen duniya, amma banda ƙasa irin Najeriya da take da cike da mutane masu san rai da san kansu da san zuciya da zalunci da ganin dama da ɓoye gaskiya da buɗe da ɓoye gaskiya da
Duk wani gaba da kasan na shugabanci a ƙasar nan baya aiki. Duk wani gaba da ka sani cewa wannan na shugabanci ne baya aiki a ƙasar nan. A'a, shugabannin ƙungiyoyin addinai ne, shugabannin siyasa ne, shugabannin unguwanni ne, na makarantu ne, duk wani salo kafa na shugabanci a ƙasar nan ba ta aiki. Like waɗanda ake ba su mukamin zama shugaban nan, dan Allah wai ba ku zama ku yi tunanin me za ku yi ne al'umman ku ta ci gaba wai? Like kawai kawunan ku da siyasan cikin shugabanci shine kadai abin da aka sa a gaba. Wani irin mentality ne mutanen nan suke da shi ne? Ba wani wanda da ga yana zuwa da wani policy da aka ce al'umma da su ji cewa wannan eh akwai shugabanci na gari, babu. Yanzu ka duba abin da yake faruwa da sarkin musulmai. Kana shugabantar musulunci, ka gane? Instead duk wanda ake ikirarin cewa yanzu an zo ana Hausa zalla, ya mutu ya dawo, instead ku tashi ku yi abin da ya kamata, ka gane? An kashe mutane, an kashe rayuka, ka gane? Maimakon ku nima to ya za a yi taron Hausawa, a zauna a riƙa tattaunawa duk lokacin da abu irin wannan ya taso, ka gane? Rabuwan kai, wai Hausawa Fulani, Hausawa zalla, ba komai bane. Tattaunawa ake buƙata, a zauna a tattauna a ga menene meye matsalan ku, ya da a shawo kan matsalar nan. Amma ƙasar nan da yake gaba ɗaya, ka gane, duk wanda ya fito ya ce shi Hausa zalla, sai a ce mahaukaci ne, manta da shi. Kuna raina irin wayannan abun, su suke zuwa gobe su haifar da matsalolin da ya wuce lissafin ku a ƙasar nan. Duk ran da wasu suka yanke hukunci, suka ware kansu, suke ce kaza, wai sai a ce manta da su, mahaukata ne, jahilai ne. A ku zauna, a zauna da su, me matsalan ku? Eh, ga matsalan mu, to ya za a shawo kan matsalan? Kowane kafa na shugabanci a ƙasar nan ta zama shiririta da shirme. Ni abun na ɗaure mun kai. Ka fito an kashe sarki shugaban musulmai a Benue, sarkin musulmai, ka fito ka ce a yi bincike, a yi kaza, amma abubuwa nawa suka faru baka fito ka yi magana ba. To kaga wani dole, ko da ba haka bane, wani zai fito yi tunanin kawai fifiko ne wannan, kaza kaza, ka gane? Ba ilimin shugabanci ne, a'a, wanda suke kewaye da su ne gaba ɗaya ba na kware bane. Wallahi kai, subhanallahi, ba ilimi a shugabanci kwata kwata. Abun takaici, har nan universities ka ga haukan da aka zo ake, ka gane? Rashin shugabanci ne duk yake haifar da wannan problems. Ba adalci, kowa, kowane ƙaramin shugaba siyasa, siyasa, ya da ai kawai siyasa, ba shugabanci na ƙwarai. Hatta shugabannin addinai duka maganan siyasa kawai. Kai, subhanallahi, Allah.
Ya taimake mu, Allah ya samu dace. Amma wannan lamarin ƙasar nan, kai, abun kun idan ana ƙoƙarin a shawo kan talakan ƙasa su waye, a fahimci me ake ciki, ai abin da ya kamata, shugabannin sai suna da dole cewa kai.
Wato Alhaji, babban rashin nasarar ƙasar Amurka da Isra'ila shine zaɓar ƙasar Iran a matsayin maƙiyarsu. Da sun san ƙasar Iran za ta zame musu haka, za ta zo ta makale musu a makogwaro ba, wallahi da ba su kuskura ba, da ba su ma yi tunanin haɗa kansu da ƙasar Iran ba. Wato Iran ne, kun san cewa sai da aka gama shiryawa za a tafi zaman sulhu ta fasa, ta ce ita ba za ta je ba, ba wani zaman sulhun da za ta je. Aka dame su, aka dame su, bayan fa duk zaman da za a yi fa sai an saka wa ƙasar Iran kuɗaɗenta. Duk za a yi zama sai an biya ta kuɗi fa. Duk wani zaman da ƙasar Iran za ta yi yanzu akan kuɗi ne, sai an biya ta kuɗi a zauna zaman sulhu da ita. Sai an sake mata kuɗaɗe. Amma duk da haka yau sai da aka gama wannan ta ce kawai ita ba za ta je ba. Ƙarshe da aka yi ta roƙo sai dai ta ce ƙasar Qatar ta wakilce ta je ta zauna zaman sulhu. Yanzu muna nan muna zaman jira mu ji me aka tattauna, anything zuwa safe, duk abin da aka tattauna insha Allah za mu zo mu kawo muku labari. Amma wallahi ƙasar Amurka, Trump da karan kansa sai ya ringa tambayin kansa wai shi anya ba da aljanu ya haɗa deal ba kuwa? Anya ba da aljanu yake deal ba? Saboda gaba ɗaya ya gama gaya kaga da gane wa ƙasar Iran yanzu ina saka nufa. Yana so ya nuna shi yana da power, su kuma suna jan shi a ƙasa suke yadda suka ga dama. Wannan shine maganan gaskiya. So Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Wato yanzu a ƙasar nan labarin matsalar tsaro ko ta'addancin 'yan ta'adda ba sabon abu ba ne a kunnuwanmu. Ka sawwara a ƙwaƙwalwarka wani irin hali mutane za su tsinci kansu, kimanin mutum 10,000 ko 15,000 wanda aka zagaye su, aka killace su a wuri guda, babu abin da yake shigan musu, babu abin da yake fitan musu, kimanin wata 2, kimanin kwanaki 60 suna cikin wannan halin. Wannan shine halin da al'ummar ƙauyen Bagega suke ciki na ƙaramar hukumar Anka da ke jihar Zamfara. 'Yan ta'adda sun bi duk wasu hanyoyi da za su kai ka zuwa ga wannan gari, sun dasa bama-bamai. Saboda haka ko a ƙafa ko a abin hawa kai ƙoƙarin bi domin fita ko shigowa, to bam zai tashi da kai. Domin wasu sun yi yunƙuri, sama da wurin motoci uku sun yi yunƙurin shiga da fita, bom ya tashi da su. An yi asarar rayuka da dama. Ya ilahil alamina, ina mutane za su tsinci za su sa kansu? Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dauda Lawal Dare, a matsayinka na Chief Security Officer na jihar Zamfara, wannan haƙƙinka ne. Irin abin da kake gani a wayanka da kace na 'yan ta'adda suna motsawa, dan girman Allah ku kai wa waɗannan mutanen ɗauki. Muna kira zuwa ga Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, a matsayinka na ɗan jihar Zamfara wanda a cikin jihar ka wannan ta'addanci, wannan wato zalunci yake faruwa, ku iyakar abin da za ku yi da irin su Abdulaziz Yari, irin wannan influence, ga ranar influence kenan. Ba influence bai da wani rana in ba irin wannan ranar ba. Al'ummar ka suna cikin mawuyacin hali, kai amfani da wannan influence domin a fitar da su daga cikin wannan hali. Don girman Allah a kai wa'annan mutanen ɗauki, suna cikin masifa, suna cikin bala'i. Wato wannan shine abubuwan da yake faruwa da al'ummar mu. Ka ɗauka cewa kana cikin wa'annan al'umma 'yan ƙauyen, mata, yara ƙanana, manya, tsofaffi, duka cikin wannan halin. Dan Allah ku kai musu ɗauki, a kai musu ɗauki domin suna cikin mawuyacin hali.
Tausayawa Malam Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina. Mai girma gwamna, kayi kuskure, kayi ɓanɓarma, kayi rawar kai, kuma kayi bani kunya. Domin tambayoyi zan maka guda uku. Ina makomar wanda aka yi wa uwarshi fyaɗe? Ina makomar wanda aka kashe wa uwa? Ina makomar wanda aka tilasta ya kwanta da ishi? Ina makomar wanda aka tafi da matar shi daji aka dawo da ita bayan sati 2? Ina makomar wanda aka kwashe wa dabbobin da yake sa garma ya tura su ya kora su ya noma? To wannan abun bakin ciki ne, kuma yar manuniya ce take nuna ƙarin wanzuwar da nuna isa da tinƙaho da kuma tsokane idan shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Saboda wannan ya wuce maganar gwamna, ya wuce maganar wani ministan tsaro, wannan rigima ne suke yi da shugaban ƙasa. Na farko dai lokaci ya yi da ya kamata al'umma ta ƙara fahimta da cewar magance matsalar tsaro matsala ce da take buƙatar hannu da yawa maganin ƙazamar miya, kowa sai ya sa hannu. Na biyu, lallai wannan yana ƙara nuna gazawa da kasawa da kuma ƙin yi na gwamnati, musamman kuma rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda ake da tuhumar cewar suna ba da gudunmuwa wajen wanzuwa da faɗaɗa da Fantsamar wannan matsala wacce ya kamata a ce tuni an ciwo bakin zaren ko ma an kawo ƙarshen ta.
Don ka ce ba a yi duka, mahukuntan nan suna cewa suna iya bakin ƙoƙari fa.
To ai shi bakin ƙoƙari, an ce da kare ana biki a gidansu, ya ce in gani a ƙasa. Ai abubuwa shida talaka yake buƙata ya gani, kuma a matsayina na ƙwararre ta fuskar tsaro, waɗannan abubuwan su ne za su tabbatar da cewa ana kaiwa ga gaci. Na farko, yanzu muka ɗauki abin da ya faru a jihar Katsina. Mataimakin gwamnan Katsina ya ce dukkanin hanyoyin jihar Katsina suna biyuwa. Amma daga ranar da ya faɗi wannan magana zuwa yanzu, mutum nawa aka ɗauka? An shiga Faskari, an shiga Ɗandume, an shiga Matazu, shi kanshi janar a cikin irin waɗannan ranakun aka ɗauke shi. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya faɗa ya ce dukkanin manoma ko ina za a iya zuwa a yi noma hankali kwance. To yanzu a ina za a je a yi noma? A ina ake yin shi? Yanzu mutumin Matazu, mutumin Musa, mutumin Ƙafur, mutumin Funtuwa, mutumin Bakori, mutumin Ɗandume, mutumin Faskari, mutumin Kankara, mutumin Batsari da wasu yankuna na yankin Kurfi da Dutsen Ma da Charanchi ya isa ya ce wannan kalmar tana hawa kan layi daidai? Kaga akwai kuskure a ciki. Saboda haka duba da wannan, in muka kalli irin labarai da rahotanni da suke fitowa, iya ma waɗanda ake iya ji kenan, ko waɗanda da yawa ma ba sa iya jiwa. To wannan abun bakin ciki ne, kuma yar manuniya ce take nuna ƙarin wanzuwar da nuna isa da tinƙaho da kuma tsokane idan shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Saboda wannan ya wuce maganar gwamna, ya wuce maganar wani ministan tsaro. Wannan rigima ne suke yi da shugaban ƙasa. Gwamnatin Najeriya idan tana son ta tinkari wannan matsalar bil haƙi, sai ta yi abu uku. Abu na farko, a bi kadin waɗanda suke aikata laifin nan, waɗanda kullum nake faɗa kuma zan maimaita cewar babu wanda gwamnati da jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro ba su san waye ba kuma su inda yake ba. Na biyu, babu wanda yake a ɓoye inda ba za a iya zuwa ba. Na uku, dole ne a takawa abin burki, domin kullum fantsama yake yana fallatsa. Hukumomi sukan ɗauki abubuwan nan da muhimmanci ne idan an kama wani babban soja, an kama wani kwamishina, an kama matar kwamishina, an kama wani wanda yake da ruwa da tsaki, ma'ana farcen susa, sannan tukunna ƙasa take ji, sannan ake ɗauka da muhimmanci. Amma mutanen da suke riƙe a cikin dazuka da waɗanda suka mutu gawawwakinsu suka riɓe aka daina jin labarinsu, Allah ne ya san iyakarsu, domin akwai waɗanda ba a iya samun ma rahoton cewar an ma kai hari a garuruwansu.
Dakta, akwai gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya yi tayin sulhu ga 'yan bindiga wanda ya shirya za a yi mai gidaje da wato a bashi kuma jari, kamar yadda gwamna ya bayyana a lokacin ƙaddamar da gidaje da aka gina 'yan gudun hijira a Jibiya. Me za ka ce kan wannan tayi na gwamna na sulhu?
Wato na tausayawa Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. Mai girma gwamna, kayi kuskure, kayi ɓanɓarma, kayi rawar kai, kuma kayi bani kunya. Domin tambayoyi zan maka guda uku. Ina makomar wanda aka yi wa uwar shi fyaɗe? Ina makomar wanda aka kashe wa uwa? Ina makomar wanda aka tilasta ya kwanta da ishi? Ina makomar wanda aka tafi da matar shi daji aka dawo da ita bayan sati 2? Ina makomar wanda aka kwashe wa dabbobin da yake sa garma ya tura su ya kora su yayi noma? Ina makomar wanda aka kama ɗan shi ya sayar da gona, ya sayar da gida, ya sai miƙa jarin shi gaba ɗaya, ya miƙa saboda yana son a sako mishi ɗan uwan shi? Shin idan ka bawa shi mai aikata laifi kariya, shi kuma wanda aka yi wa laifi wanda tanaji ka mishi? Na yi tsammani cewar Malam Dikko Umar Radda akwai maganganu da
Gaskiya fa gayan nan Donald Trump faɗan drama ne. Na rantse da girman Allah, ya fito a shafin sa na Truth Social yana ce mana Iran ta yi requesting din cewa a zo a tattauna a Doha a Qatar. Shine ke gaya mana cewa gobe, yau kenan ma'ana, za a zo a tattauna a Doha a Qatar dan a dakatar da har-haren da ke kaiwa a cikin Iran. Ya ji wuta kenan, ya ji wuta kenan. Amma sai dai ba ku sani ba, dama na kawo muku a labari na a hoto ina ce muku Iran duk ta karyata wayannan zantuttukan da Donald Trump yake neman yaɗa ko Washington take yaɗa akan cewa Iran ta nemi a zauna maza maza a yi zaman gaggawa a dakatar da wannan rigima da tsada baya. Iran ta ce ƙarya ne, wannan yaƙin na Trump ne, kuma shi ya ƙirƙiri sulhun nan. Su ba su yi wata magana da Washington ba cewa batun cewa za su zo wai Doha a tattauna a dakatar da yaƙin. A'a, yana amfani da wannan maganganun ne don ya dinga canja, yana manipulating din market na America. Kun san market na America yana relying din akan stock market, mutanen da suke zuba hannun jari, ana siyan shiyoyi da menene, ana exchanging da wani ɗinsu. To duk lokacin da ake shirin ake fara yaƙi, to zai fito ya karya, kamar ranar weekend in ana gobe Monday zai zo ya karya ce ai an samu daidaito a tsakaninsu da Iran. Sai ku ga nan da nan marketing ɗinsu na market, wannan capital ɗin Amurka yana tattashi, yana ta tattashi, saboda dama shi market baya son a dinga rigima kwata-kwata, musamman ma na America. Kuma inda za a dinga rigima, zai dinga shafar economy ɗin Amurka. Shi sa muke ce muku har yanzu Amurka bata shirya yaƙi ba, bata shirya yaƙi ba, ba ta da kuɗin da za ta iya jurewa ko irin asarar da za ta yi ta ci gaba da ɗawainiyar wannan yaƙin, ba za ta iya jurewa ba, saboda yanzu irin ita take da ikon juya tattalin arzikin duniya. Wannan Hormuz ɗin da kuke gani, tabbijan ba ku san makamin shi ba kenan.
Shi yasa har yanzu Amurka take jin tsoron su, saboda irin wannan power da ta cikin kuskure ta bari Iran ta karɓi power Hormuz. Hormuz san dama cewa ya ratsa ta Iran da kuma Oman, amma silar wannan yaƙin sai ta mallake shi, ta nuna ƙarfi da iko, ta ce babu wani shige da sai wuce ta Hormuz ba tare da ikonta ba ko da izininta ba. To shine yanzu Trump yake wai za a zauna, za a yi taro a Doha a tsagaita wutan nan gaba ki ɗaya, dakatar da yaƙin wanda shi ya da wannan yaƙin, kuma irin shi da ikon tsira yaƙin nan, ba shi da ikon da sai ce wai za a dakatar da yaki a irin ita take da iko. Ta ce wannan ƙarya yake, babu wannan zancen nan. Yanzu dai yanzu cikinsu yana gaya musu na dangane da market ɗin sai yake shrinking, babu hannun jari da yake shiga. Kusan akwai labarka da zan gaya muku yadda Iran Amurka take amfani da irin system ɗin nan take manipulating duniya. Yanzu a yadda nake gaya muku, Amurka yanzu tana cikin talauci, ba wai talauci physically ba, a baɗini Amurka tana cikin talauci, wanda har yanzu suna amfani da wannan system ɗin suna yaudarar al'umma. Mutane suna ta zuba hannun jari kamar Ponzi scheme ne fa. Yanzu tattalin arzikin Amurka, akwai irin hannun jarin da yanzu idan an cire daga Amurka, irin tsiyacewar da za ta yi. Kuma wallahi mafi kaso na hannun jarin nan da ke cikin Amurka duk kuɗaɗe ne daga ƙasashen Larabawa. Na rantse muku da girman Allah, kun ƙasashen Larabawan nan, ku guje su. Ba ina nufin guje su ba, abun tsoro ne. Ina ga muku a harkar kuɗi, Allah kuwa su ne kusan suke da riƙe da, bari dai in yi shiru.
Mummunar gasa ya rincaɓe tsakanin Amurka da ƙasar Iran akan Venezuela. Na san masu kallo da masu sauraro za su tambaye ni menene dalilin da ya samu kai wannan magana. Kasancewar ƙasar Venezuela ta fuskanci mummunar girgizan ƙasa wadda ya kai kusan mega 7.1. A dalilin haka, ƙasashen duniya kowa yana ƙoƙarin ganin cewa ya ceto ƙasar Venezuela daga halin da ta faɗi. A kwanakin baya, ranar da abin da ya faru, ƙasar Iran ta fito ta shaida a duniya cewa tana tare da ƙasar Venezuela. Har ma ta alkawarin cewa za ta tura musu dukkan wasu abubuwa da ake buƙata na taimako da kuma irin abubuwan da ake turawa ƙasashen da ibtila'in girgizan ƙasa ya faɗa musu. A wancan lokaci, ministan harkokin waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya sanar da cewa ƙasar Iran na tare da Venezuela, kuma a koda yaushe suka buƙaci wani taimako kar su ji wani shakku a ransu, su tuntube su. Da safen nan sai ga wani labari wanda ya zama kamar abun dariya. Amurka ta fitar da labarin ƙarƙashin jaridan Breaking News wallafar ranar 30 ga watan Jun na shekarar 2026 cewa za ta tura dalan Amurka miliyan 300 ya zuwa ga Venezuela a matsayin wani tallafi da za ta bayar bisa ga girgizan ƙasa da ya kama ƙasar. To abin sai bani dariya, ku ne kuka shiga ƙasar mutane, kuka yashe man fetur ɗinsu, kuma yanzu abu ya zo ya faru da su kun ɗauko kuɗi kun ba su. To ai wannan kamar ba ku masu wani taimako ba ne, duba da cewa kuɗin dama nasu ne kuka zo kuka ɗauke, yanzu kun dawo musu da shi, to kaga babu wani sabon kuɗi da suka samu. Tabbas Amurka na ƙoƙarin ta ga ta nuna wa duniya cewa ita ma yanzu kamar Iran ne. Ina, Iran ta mata nisa, ai super power ba ƙarya ba ne. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.